من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba gabatar da tafsiri a wannan wata na Ramadana, yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 12 a watan Ramadan, hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da miƙa ƙoƙon bara zuwa gare shi ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da dukkan albarka da ke cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ibadunmu da kyawawan ayyukanmu Allah ta'ala ya amsa mana. Wuraren da muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana, mana afuwa. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu gaba ɗaya. Abubuwa da suka dame mu a wannan ƙasa da kuma a duniya gaba ɗaya, musamman na wannan annoba, Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshenta. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshenta a cikin aminci. Waɗanda suka rasu a ciki daga cikin 'yan uwanmu, Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin waɗanda suka yi shahada. Waɗanda suka kamu da cutar, Allah ta'ala ya ba su waraka ya kuma sanya ta zama rahama gare su. Mu ma Allah ta'ala ya sa wannan jarrabawa ta zama rahama zuwa gare mu gaba ɗayanmu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Kamar yadda aka saba, akwai ƙarin kafofin watsa labarai, media stations, da aka samu za su isar da tafsiri zuwa ga al'umma da wasu bayan Allah suka ɗauki nauyi. Jiya mun tsaya a na nawa? Na 64. Yau an samu ƙarin na 65 da 66. Kafa ta 65 shine Africa TV 3 satellite station da wani bawan Allah mai neman addu'a ya ɗauki nauyi daga 5 da minti 20 zuwa 6 da minti 20. Allah ya biya shi da gidan aljanna ya kuma tsunduma shi a aljanna. Na 66 akwai Placo Radio FM 92.3 Yola daga 12 na rana zuwa ƙarfe 1. Shi ma wani bawan Allah ya ɗauki nauyi, Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu duka daga gidan aljanna, tun daga na farko da muka faɗa tafsirin farko zuwa yau na 66. Duk wanda yake tsakani ya ɗauki nauyin, Allah ya biya shi da gidan aljanna, bukatunsa na alheri Allah ya biya masa. Mu ma duka Allah ta'ala ya biya mu da gidan aljanna, bukatunmu na alkhairi Allah ta'ala ya biya mana. Ina ga wannan shine ƙarshen kenan a na yau na 66. So abinda zan ba da shawari ga waɗanda suka biya daga ƙarshe-ƙarshe ko bayan an fara, tun da Ramadan ake tafsiri duka.
Yana da kyau a tabbatar da an sa ido ko bayan Ramadana an ci gaba da sanya darussa har sai wata gudan ya cika. Idan ka biya wata guda aka fara sa ranar 7 ga wata ko 8 ko 10 ko 12 ko ma 13, to kaga akalla kenan an ci fiye da kashi 1 cikin uku Ramadana. So da haka manufar da ake son isarwa, sako da yawa ba zai isa ba. So da haka sai a tsaya, duk wanda ya tabbatar ba ran farko aka sa ba shi ya biya, to yi ƙoƙari ya ga koda bayan Ramadana an yi yarjejeniya da gidan rediyo ko talabijin a ci gaba da sa karatuttukan har su kare, insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Baya ga wannan sai tambayoyi insha Allah. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya gafarta wa malam. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ina da tambaya. Shin mace na iya ɗaukan jariri ta yi sallah tare da shi a hannunta, musamman idan ba ta da mai riƙe mata kuma tana tsoron barinsa shi kaɗai, tana iya yin sallah tare da shi a haka? E, ya tabbata a sunna ana iya ɗaukan jariri a yi sallah da shi, kamar yadda fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi ya yi. A hadithi da yake muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka kawo riwaya ta Bukhari a 486, cewa Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ka salla wa huwa hamilu Umama bint Zainab bint Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ɗauki Umama yar Zainab, Zainab yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi sallah da ita. Hadithin sai yake cewa idza sajada wa ba'aha, idan yayi sujada sai ya ajiye ta a gefe. Wa idza qama hamalaha, idan ya miƙe kuma sai ya taso da ita. So wannan ya tabbata da wannan hadisi cewa ana iya ɗaukan yaro a yi sallah da shi a hali na darura idan ba mai riƙe miki, kamar yadda kika faɗa, kuma wataƙila ki bar shi ya je ya shiga wani halin da bai dace ba. So kula ga wannan, ya halatta a yi a ɗauke shi a duk inda buƙata da kama. Mace na iya sallah da jaririnta, musamman ta goya shi a baya. Mu da muke da al'adar goyo a nan, to babu laifi, amma wurin da ba al'ada, an suka ga mace ma ta yi goyo sai su yi ta mamaki, su ga an sa yaro a baya, an sa zani an daure, sai a yi ta kallon mutum. Har Larabawa lokaci suna kallon irin wannan, dan zamani ya canja, yanzu sai dai a tura yaro a keke. To ni ina ga tura shi a keke ba laifi ba ne, amma yaron da ya tashi bai hau goyon bayan mamarsa ba, ai bai more kusanci da uwa sosai ba. Ni ina ga akwai wani kusanci da goyo yake sa wa 'ya'ya da iyayensu. Ka yi ta shekan gadon bayan mahaifiya, ai akwai alheri a ciki. So ala ayi halin ba laifi ba ne an tura yaro a keke, kawai ina ba da misali ne. So da aka fiyayyen halitta ya ɗauki Umama a wannan hali ya yi sallah da shi. Sannan baya ga wannan, in lokacin sallah zai fita, a kowane hali ana sallah, kamar yadda Qur'ani ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, cikin Nisa'i aya ta 103, cewa ita sallah akan mumini tana da lokaci. So a kowane hali aka samu kai dole a yi sallah, ba za a bar lokacin ya fita ba. So za ka ya halatta gare ki ki ɗauki yaro ko yarinya ki sallah tare da ita. Banda wannan, fiyayyen halitta yakan yi sallah, ai Alhassan wal Hussein masu kan zo su hau gadon bayansa yana sallah. So wannan yake bayyana cewa duka waɗannan ƙa'idodi ne na amalun qalil, ƙaramin aiki baya ɓata sallah. Fiyayyen halitta yana sallah, na Aisha ta zo ɗaki yana kulle, ya matsa gaba ya buɗe mata ƙofa ya ci gaba da yi, tare da cewa wannan sallar nafila ce. Wannan kuma ba cewa aka yi kabar duk wani aiki ba sai ka fara sallah ka buɗe aikin. Ana bayanin abin da ya zo a darura, saboda wasu suna abusing dama in aka bayar. Wani sai ya bari tukunna sai ya fara sallan tukunna ya ce bari ya ci gyada. To kaga wannan sai a samu matsala, ko sai ya fara sallah ya ce bari ya yi waya, an ce ai ƙaramin aiki baya bata sallah. Wannan kuma ya zama ganganci. Ana bayanin abun da ya zo maka na dole. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa malam da alheri, ya ji kan iyayensa da na Alaramma, ya sa aljanna ce makoma. Amin ya hayyu ya qayyum. Mun gode. Malam, tambaya na ita ce, mace ce mijinta ya sake ta da cikin wata 8. Dama ya mata saki sau biyu. Sai iyayenta suka ce ta koma ta haihu a gidan mijin. Sai mahaifiyar miji ta ce a'a, Saboda shika uku ne, ba za ta dawo gidansu ta zauna ba. Don Allah, menene daidai kuma yaya za a yi akan wannan matsala, malam? Saboda macen tana da juna biyu a halin da take ciki. A magana mafi inganci, matar da aka yi wa shika uku, abin da ya fi dacewa a sunna, in dai tana da juna biyu, to ta yi idda a ɗakin mijinta, shi ya fi alkhairi. Mafhum? Tayyib. Akwai hadithi na Muslim rahmatullahi alai, hadithi na 1480, riwaya ta Imamu Sha'abi rahmatullahi alai, da ya ce ya je wajen Fatima bintu Qais radiyallahu anha, ya tambaye ta menene hukuncin da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yayi akan matar da aka sake ta take da juna biyu kuma shika uku. Buɗan bakinsa sai ta ce, buɗan bakinta ita Fatimatu binti Qais radiyallahu anha take cewa: "Khasamtu zawji ila rasulillah." Na kai ƙaran mijina, abun ya faru gare ni ni in person. Na kai ƙaran mijina wajen manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, ya sake ni shikan da ba kome, shine shika uku kenan. An yi ɗaya, aka zo aka yi na biyu, aka zo aka yi na uku. Da na kai ƙara, fiyayyen halitta ya tambaye ni ina da juna biyu, na ce a'a. Sai ya ce mana: "La sukuna wala nafaka laki." Tun da baki da juna biyu kuma shikan ya kai har uku lokaci daban-daban, annabi ya ce a yanzu baki da masauki, ba haƙƙin masauki na wajibi sai ya baki, ba wajibi ba ne. Sannan na biyu, ciyarwa ba wajibi ba ne. Don haka da wannan ake gane cewa in miji ya sake mace shika na uku, ya bata masauki ko ya ciyar da ita a lokacin idda ba wajibi ba ne. Amma idan ya ce mata ga masauki waje kaza na baki, zan ɗauki nauyin ki idda, ta ga tana buƙata, wannan kuma daidai ne. Kuma shi ma idan ya yi zai samu falala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce: "Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan alal muttaqina", cikin Baqara aya ta 241. Anan zai samu lada. Amma wannan ya tashi daga matsayin wajibi, ya zama kawai ganin damansa ne, an bashi zaɓi. Idan ya yi, babu laifi a kai. A riwaya ta Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alaihi, hadin sai ya ce: "Illa an takuni hamila", sai dai in kin zama mai juna biyu, to a nan wajibi ne ɗauki nauyinki. Anan sai ya ce sai dai in kin zama mai juna biyu. To in aka sake mace tana da juna biyu shika uku, matuƙar tana da ciki, to a nan kuma wajibi ne ɗauki nauyinta in dai tana da cika, tana da juna biyu afuwan. Idan muka duba cikin At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Masanid na Ibnu Abdul Barri rahmatullahi alaihi, a mujalladi juz'i na 14, namba na 151, ya kawo maganganun malamai cewa ko da shika uku ne, in dai tana da juna biyu, ɗaukan nauyinta wajibi ne. Daga cikin hujjojin da ya kafa hujja ko malamai suke kafa hujja da shi shine aya ta cikin Suratul Talaq da Allah ta'ala yake ce: "Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum", har zuwa "Wa ulatu hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yad'ana hamlahunna. Kaga a nan da Allah ya ce ku zaunar da su min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Allah ya ce ku ajiye su a inda kuke zaune, kada ku yi ƙoƙarin cutar da su don ku takura su. Sai ya ce idan sun kasance ulatu hamlin, ma'abota ciki, cikin Suratul Talaq aya ta 6, in sun zo ma'abota juna biyu, fa anfiqu alaihinna hatta yad'ana hamlahunna, to za ku ci gaba da ciyar da su har sai sun haifi abin da ke cikin su. So da haka kenan a nan abin da ke sa shika na uku a riƙe mace a bata masauki a riƙe ta na wajibi shine in tana da juna biyu. Amma shikan farko da na biyu wanda akwai halascin kome gabanin idda ta kare, to a nan kuma wajibi ne a kyautata mata ko da bata da juna biyu. Wallahu ta'ala a'lam. Sai wannan ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam, Allah ya ji kan mahaifa da rahama, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, mutum ne yake da manyan motoci na ɗiban kaya, yaya zai cire musu zakka? A magana mafi inganci, motocin da ake neman kuɗi da su ko ake shiga na yau da kullum babu zakka a kansu, sai dai abin da suka tara ana iya cire zakka. Malamai sun yi hukunci akan wannan dogaro da hadisi na Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 1463 da manzo Allah ke cewa: "Laysa alal muslimi fi farsihi wala ghulamihi sadaqa."
So da dama akwai ruwayoyin hadisin da ya ka abubuwa da ake aiki da su na yau da kullum ba a cire musu zakka, sai dai abun da suka tara na kuɗin akwai cire zakka. Idan ita mota tana hidima, to kuɗin da take tarawa in ya kai nisabin zakka, ya cika sharuɗan zakka, za a cire. Amma wanda yake wannan, a magana mafi inganci babu zakka akai. Magana mai tsawo akwai a cikin At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani na Ibnu Abdul Bar, yayi magana mai tsawo akai. Suna daga cikin ababen da ba a cire musu zakka. Sai dai in kuma shares ne mutum ya saya a wani kamfani, to ko da kwa kamfanin motoci yake sarrafa, yake hidimarsu, to a nan kuma za a cire zakka. Saboda me? Bi itibarin cewa shares aka saya, ba kawai mota ce ta shiga ba. So da haka abin da ma ba a cire zakka kamar na gida ko na mota, in shares ne mutum ya saya, ba mallakan abun ya ba, ya sayi hannun jari ne, to a magana mafi inganci a nan ana cire zakka. Wallahu ta'ala a'lam. Aramma, ina muka dakata? Aramma ce za mu tashi akan aya ta 229. Mun yi kamar layi ɗaya daga cikin aya ɗin, bai wuce tafsirin kalmomi shida muka yi ba muka dakata jiya. Yau da ikon Allah za mu kammala aya ɗin, mu shiga ta 230 zuwa ta gaba in ma ya yi. Bismillah arama, za mu tashi a darasi na 12, watan Ramadana, hijira shekara ta 1441 insha Allah. Tafaddal arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به. واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
At-talaqu, shi shikan aure, marratani, sau biyu ake wanda yake da kome a cikinsa. Fa imsakun, ko ku riƙe, bi ma'arufin, da yin ma'arufi na kyautatawa, au tasrihun, ko kuma ku sallame su, bi ihsanin, da kaiwa makura na ihsanin kyautatawa. Wala yahillu lakum, baya halatta gare ku, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, Ku karɓi daga cikin abin da kuka ba su na wani abu. Illa ay yakhafa, sai dai idan miji da matar da suka rabu suna tsoron Allah yuqima, ba za su iya tsaye da hududallah, shari'o'in Allah da hukunce-hukunce cikin haƙoƙin juna ba. Fa in khiftum, in suna da ilimi sun ji tsoron Allah yuqima hududallah, da cewa ba za su iya tsaye da waɗannan shari'o'in Allah akan haƙoƙin juna ba, fala junaha alaihima, babu laifi akan su biyu, fi maftadat bihi, da abun da ta bayar don ta fanshi kanta, a yi hul'i kenan ya kawo ƙarshen auren. Tilka, waɗannan, hududullah, su ne iyakokin Allah. Fala ta'taduha, to kada ku ƙetare su. Wannan shine shingen dokoki da iyakokin Allah, kada ku ƙetare su. Wa man yata'adda hududallah, dukkan wani wanda ya ƙetare iyakokin Allah, fa'ula'ika, masu wannan siffa, humuz zalimuna, su ne azzalumai. Ni da ku Allah ta'ala ya kare mu daga zalunci da shiga cikin azzalumai. At-talaqu marratan. Jiya za mu tashi akan wala yahillu lakum, insha Allah ta'ala a nan muka tsaya, za mu tashi akai yau kenan. Don haka at-talaqu marratan, shika biyu ne. Mutum zai yi matarsa ɗaya, idan ta fara idda ya ga yana sha'awar mai da ita, sai ya mai da ita. A nan kuma idan zai mai da ita, sai ya nemi shaidu ya kafa shaida.
وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله.
Jazakumullahu khaira. Ina ga ya ɗauko cikin suratul talaq dan ɓangaren aya ta biyu kenan ko? Ina ga cikin fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'ruf wa ashhidu dhawai adlin minkum. Haka ne, aya ta biyu a cikin suratul talaq. So kula ga wannan, idan mutum zai mayar mata, ya mata shika ɗaya, ta fara idda, ta yi jini ɗaya biyu, sai ya gafa wata ran ko ta yi gaye ta faranta masa ko ta burge shi, ko kuma zai wuce sai ji tana kira'ar Qur'ani, sai ji daɗin karatunta saboda ustaziya ce, ko kuma ta masa wani irin karamci da ya ji daɗi na kyautatawa, sai ce kawai ya mai da ita. Abinda kawai zai yi, sai ya samu shaidu, kawai sai ya gaya musu, ko wani babbanta ko wani waliyinta, to da Allah wane ya kira mu ya ce a ce da Allah ya mai da auren yarku Hawwa'u, ya mai da ita yanzu. To Allah ya albarka, shikenan kawai a shaida. In ka mayar baka da neman permission din wani a lokacin in zaka mayar, amma in ka mayar kuma ana so ka gaya wasu dan a samu shaidan cewa yanzu ba idda take ba ne, ya mai da ita ne a cikin harkar aurenta. Mafhum? Tayyib. So da haka shi yasa Qur'ani ya ce ku samu mutane adalai su shaida, kuma ku tsaye da shaidan nan don Allah. Kada ya ce ya miyar, daga baya iyayen da su ce muku ba mu so ba, sai a kira mutum sai ka ce bai mai da ita ba. Sai an kira shaida sai ya ce ni bai gaya mun ya mai da ita ba. Shi yasa in za a yi shaidan a yi don Allah, bi ma'ana a tsaya in ya gaya muku ya miyar, ko ina aka je ku tabbatar haka ne. In bai faɗa ba kuma, duk yadda ya kama kafa, kada a yadda a canja magana. So da hakan an yi shika ɗaya, bata gama idda ba, in zaka mai da ita ba sai ka nemi permission ɗin kuwa ba, za ka iya mai da ita. In ku ta gama idda, to kuma sai dai ka shiga cikin sahun zawarawa yanzu a sake neman aure da kan akwai wanda ya fi ka iya karya hula. In kuma mai karatu kake so, aka samu wani aran ma da ya fi ka hadda mai tilawa ya kawo kansa, to kuma ka haɗu da aiki. Amma in bata gama idda ba, to kana da fawa, kana da iko. Amma tana gamawa, to aiki ya jika maka. In kuma kana buƙata kuma haka ne, in ta gaban sai ga kuma ka fi buƙata. Kana zuwa kuma sai ka samu a cikin waɗanda suka zo akwai wani wanda ya fi ƙarfinka. To kaga yanzu kuma sai ga to sai dai addu'a, Allah dai ya taimake mu, Ustaz, in an yi buɗe baki a dan mana addu'a, za mu ba da abun sadaka. To ai abun sadaka kamar abun sadaka ya tafi da kansa a gidanka. So haka ake na ɗaya da na biyu. Amma in har ta gama idda kuma in za a mayar, to sai an je wajen iyayenta an nema. Amma ba ta gama, babu damuwa. To shi yasa Allah ya ce wala yahillu lakum, baya halatta gare ku ku maza, an ta'khudhu, ku ɗauka ko ku karɓa, mimma ataitumuhunna, abinda kuka ba wa mata na sadaki ko na kayan ɗaki. Kawai ka rabu ita kuma ka ce zaka ƙwace kayan daga mata, wannan ba adalci ba ne. Saboda al'ada ne muke yin kaya a akwati ne da zannuwa da kaza da kaza, al'ada ce. Amma a ka'ida duk wannan ana irga a cikin sadakin aure ne. Mu yanzu ba mu cika yi ba. In za ka auri mace, abubuwan da ka yi na hidima a lokacin yin aure, banda kyauta da ka mata a lokacin da ake ba, to wannan ya shiga cikin kayan aure, shine ka'ida, ya shiga cikin sadaki.
Amma mu sai mu takaita da 50,000 ko 100 da ake bayarwa. So da haka in dai ka mata kaya akwati biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, gwargwadon karfinka ko abin da ya kama da wannan, kuma kun zauna da juna, kun yi rayuwa ta aure, in za ta tafi wannan duka nata ne, ta cinye kayan. A inda kake da iko ba za ka bar mata duka ba shine an ɗaura auren baka shafe ta ba. To a wannan aure ko a wannan hali kuma me zai faru? To wannan a hali kuma tana da rabin sadaki ne. In dai ba a yi mu'amalar aure ba, to za a bar mata rabi a karɓi rabi. Amma in an yi, saboda me? Saboda ko ɗaura aure aka yi da mace, bayan wata ɗaya bata tare ba aka sake ta, akalla dai an ɗan mata wani ɗan damage a jikinta. Kawai dalili ai ta taɓa yin aure. So kaga maganan ta yi mu'amalar aure ko bata yi ba, wannan sai an je ana bayani. Amma dai tun da an ɗaura, so zaka dan addini ya bata kariya sai ce rabi a nan kuma za a bar mata. Duka wannan menene? Shine irin adalci na addinin musulunci. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ya ce kada ku karɓi mimma ataytumuhunna. Ataytumuhunna ay a'taytumuhunna ne, abubuwan da kuka ba su, shay'an na wani abu. Kalmar ataitu na yin nasaba zuwa ga maf'ulin bihi guda biyu. Kaga ataitu muhunna ɗin nan shine maf'ulul awwal, ai bi ma'ana ataitumun nisaa ko kuma ataitum azzawjati shay'an. In kace azzawjati saboda jam'u taksir, kisra zai ɗauka a halin nasaba. Sannan shay'an kuma sai ya zama shine maf'ulun bihi na biyu, shine ataitumu an-nisaa shay'a ko ataitumu az-zawjati shay'a. So sai zama yayi nasaba guda biyu. Ba kwa ƙwace wani abu, kuma ba ma karamci ba ne. Me ribar mutum ya auri mace ya rayuwar aure da ita, watakila ma an haihu, kuma za ta tafi ya ce shi bai yadda ba, ai akwati kaza sai an bar maza, ai kaza kaza sai an yi? Wannan ba daidai ba ne. Akwai rashin karamci da sanin ya kamata. Ai a ka'ida ma ƙari ake mata, in za a rabu sai a ƙara yin kyautatawa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce au tasrihun bi ihsanin. So a ka'idan karamci ai in baka ƙara ba kuma ba za ka rage ba. So da haka shi addini cewa ma in za ta tafi ka ƙara mata. A auren ka mata akwati guda biyar, yanzu kuma aure ya rabu za ta tafi, inda hali sai ka mata guda 10. Saboda mai? Saboda za ta je ta yi zawarci, tana buƙatar ɗan ado da ɗan zannuwa masu kyau. Kar ta je tana sa koɗaɗɗen zani, shi yasa sai ka kyautata mata. Allah ya ce kar ku ƙwace wani abu illa ay ya khafa Allah yuqima hududallah, sai dai in sun ji tsoro. Ya khafa iya ɗaukan ma'anan alima, in sun sani wani abu ya bayyana gare su cewa kai, wance ba za mu taɓa shirya da ita ba. Ita ma ta ce kai, mijin nan gaskiya ba za mu shirya ba. Saboda ita rayuwar aure bayan addini fa akwai compatibility. In ba a samu compatibility ba to akwai matsala. Compatibility ya zama kun dace da juna sosai. In ba haka ba, ita harkar islamiyya ya dame ta, shi kuma damuwarsa harkar ƙwallon kafa. Tana so ta kalli talabijin channel na addini, shi kuma zai ce to ai yau ana wasa da Manchester United. To akan tashawa zai kalla sai a samu matsala. Ita tana son ta kalli addini, shi yana so ya kalli ƙwallo. Amma in akwai compatibility, to shi mai addini, ita mai addini, sai su yi tarayya akan tasha da suke so su kalla. In kuma ita yar ƙwallo da shi dan ƙwallo, shikenan sai a ta kallon United cikin zaman lafiya, ba wani masu saɓani. Amma ka shine matsalar. To in ba compatibility, ko taɗi miji da mata ba sa yi. Shi idan ya zo gida ya ɗan kasuwa ne, bai taɓa tunanin komai sai kasuwanci. Calculator gefe, buga kaza, waya in ya ɗauka, eh, motar ta iso, eh, to a sauke kayan, nawa za a ba su? Eh, kuɗin sauke 300,000. To a hada da wuri a kai musu, nawa za a sallame su? Wannan ya shafi alakar gidan. Amma dole zama in ka da gida akwai wani abin da kuke tarayya da mace za ku yi taɗi, sai taɗin ya fi daɗi, ko akan taɗin rayuwa ko akan taɗin wani abu na leisure time ɗin ku, to ya zama kun yi tarayya. To duk inda aka rasa compatibility, matsala na aukuwa. Kuma wani lokacin ana auren babu dacewa da juna, ko kuma an yi auren sai dacewan ya kubuce. Shi kullum zai je masallacin Annur ya ji wa'azi, tana gida ba ta taba zuwa jin wa'azi ba. Duk basirarta ya kare, ya ake bara magi, ya ake markaɗe wake a yi alale, ya ake kwaɓa fulawa a yi ɗan wake. Duk tunaninta akan kicin ya kare. In ta ɗora miya ta shiga ɗaki, za ta ce ok, miyan nan minti 17 za ta yi. A daidai minti 17 ba ta duba agogo ba, za ta samu miyar ta yi. Ita a nan ne take da work experience. Shi kuma kullum yana karuwa, yana sanin addini. To za a kai matakin da auren ko an zauna babu daɗi. Shi yasa duk abin da kake ci gaba a rayuwarka, ka tabbatar iyalanka suna ci gaba.
Ko wa'azi kake ji kullum ita ba ta ji, to za a kai matakin da zaman auren baya yiwuwa, kuma ko yayi babu wanda ke jin daɗin juna. Amma in tare kuke jin wa'azi, to ran da ka ji kuskuren ka gyara, ita ma ta ji ta gyara. In ma ka manta gyaran, ita za ta tunatar da kai, in ta manta za ka tunatar da ita. To shi sa ko da yaushe muke tare da iyalai mu tabbatar da akwai me, akwai compatibility. Muna ci gaba, suna ci gaba, muna ƙara wayewa a rayuwa da addini, suna ƙara wayewa. Wannan zai taimaka. Mafhum? Tayyib. Haka idan illa an yakhafa Allah yuqima hududallah, sai dai in sun samu ilimi cikakke cewa suna tsoron a zaman auren matuƙar sun zauna ba za su tsaye da hududullah ba. Hududullah shine ahkamuhu wa shara'i'uhu, hukunce hukuncen Allah da shari'o'insa. Ta ce ni dai wani ba zan iya bashi haƙƙinsa ba, shi ma ya ce gaskiya wancan ba zan iya bata haƙƙinta da Allah ya ce in bayar ba. Fa in khiftum, idan ku wakilansu da waliyansu kun ji tsoro, kuna da ilimi na cewa ya bayyana gare ku ba za su iya ba, saboda kalman khiftum ay alimtum yana ɗaukan wannan, ba za su iya ba, Allah yuqima hududallah, ba za su tsaye da shari'o'in Allah da dokoki ba, fala junaha alaihima, babu laifi akan su, fi maftadat bihi, cikin abin da za ta bashi. Na'am, dan me? Dan ta yanta kanta daga igiyar aurensa. Shine sai su yi abin da ake cewa khul'i. Khul'i daga kalmar khala'a ne, tana so ta kwaɓe igiyar auren. Kaga me dalili? Saboda in miji ne bai son zama da mace, me zai mata? Shika. Saboda igiyar shika namiji yake, mace ba ta yi. In ita ce ko ba ta son zama da shi kuma shi ba zai sake ta ba, to a nan me za ta yi? Na'am, sai ta nemi hul'i a lokacin, saboda ita ba ta shika. Shi yasa aka bata, saboda adalcin addini, sai aka bata, tunda ba dama ki shika don ba ke kika biya sadaki kika yi auren ba, to yanzu ke kuma kina da choice din, za ki iya yin hul'i. In kika yi hul'i a nan ana iya raba auren, alƙali na iya rabawa, ko iyayenku ko waliyanku da wakilai suna iya rabawa. Shi yasa aka ce illa ayya khafa, shi miji da mata. A wata kira'a kuma illa ayyu khafa. So an ce illa ayyu khafa shine in an ji tsoron shi miji da mata din. A nan miji da mata su ne a matsayin na'ibul fa'il, illa ayya khafa kuma su ne matsayin fa'ilai din. Mafhum? To a lokacin in kuka ga ba za su iya kiyaye dokokin Allah ba, fala junaha alaihima, babu laifi akan miji da mata, fi maftadat bihi, cikin abun da za ta fanshi kanta, ta yi hul'i kenan. Hul'i na farko da aka yi a hul'i na ainihin Thabit bin Qais radiyallahu an da matarsa, ta zo ta samu fiyayyen halitta ƙarƙashin wannan aya kenan. Ta same shi ta ce, manzon Allah, mijina la aibu dinahu wala khuluquhu, ba na aibata addininsa da ɗabi'unsa. Addininsa da ɗabi'unsa mutum ne mai addini kuma ɗabi'un abun yaba ne, amma wallahi ba na sha'awar zaman aure da shi. Wannan ke bayyana maka namiji zai yaba addinin mace wani lokaci da ɗabi'unta, amma an ce zai aure sai ce a baya buƙata. Hakan mace na yaba wani, ta ce wani akwai addini akwai ɗabi'a, amma ba ta son aure da shi. To shi haka ya faru, an ɗaura auren, ta yaba ɗabi'a da addini amma ba ta son zama da shi. Sai manzo Allah ya ce, a turidina hadikatahu, shin zaki da masa da gonarsa da ya baki? Don a lokacin gona ya bata a matsayin sadaki. Sai ta ce na'am, zan mayar masa. Sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi a lokacin ce mayar masa da gonar. Sai ta mayar. Sai aka yi mai a nan ba za a ce sai ya sake ta ba, sai aka ɓata auren. Idan an yi hul'i ba a irga shi a cikin shika, shi bai daga ciki. So da haka shi hul'i ba shika ba ne, sunansa alfashu, shine ɓatawa. So da haka an ɓata auren. Da haka in ana jera jerin gwanan shikan aure ba a sa hul'i a ciki. Saboda me? Saboda ɓatawa aka yi, ba an sake ta ba ne. Za mu ƙara fahimta in mun shiga aya ta gaba insha Allah ta'ala. Shi fashu ne ba a talak ba ne hul'i. Da dama ana kuskure a wurin, sai a riƙa irga hul'i a shika. Shi hul'i ba shika ba ne, shi ɓatawa ne. So da bambanci tsakanin ɓata aure da shikan aure, abubuwa daban-daban ne. A babin aure malamai suka nuna alfashu daban, at-talaqu daban, babin su daban-daban ne. Mafhum? Tayyib. A lokacin za a yi hul'i, malamai suka ce me zai iya karɓa fi maftadat bihi? Wasu suka ce da aka ce ta fanshi kanta, suka ce yana iya claiming ta biya shi fiye da abin da ya kashe a aurensa da ya aure ta, saboda Allah ya ce fi maftadat bihi, bai iyaka ba. Wasu malamai mafiya yawa suka ce a'a, idan zai yi claiming damage ta biya shi, Dole ya zama cikin iya abin da shi ya kashe da zai aure ta ne, babu dama ya ci riba. Me dalili? Saboda an ce wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Don haka fi maftadat bihi yana dawowa kan shay'an da kuka ba su ne. So da haka sai dai a cikin abin da aka yi, ya kashe naira 500,000 ya aure. To yanzu ya zauna da ita kuma akalla sun ji daɗin juna. Idan za a yi hulɗi, to ya zama ƙasa da wannan. Ya ce naira 300,000 za a biya shi, shi ya kashe 500,000. A shari'a wannan ya yi halal ne. Amma ko a nan yana da hali, idan zai karanci ya ce na yafe, wallahi shi ya fi daraja. Matukar musamman idan ya zama tsakani akwai karuwa, to babu dalilin cin riba akan wannan, babu alheri a hakuran shi ya fi. Ko da ku shari'a ta halattar maka halal, ai ba wajibi ba ne. So tunda an ce halal ne, sai ka ce na yafe mata. So da aka son samu kuɗin da za ta bayar ya zama ƙasa da abin da ya kashe, matuƙar sun zauna sun yi rayuwar aure da shi. Mafhum? Tayyib. Wa tilka, waɗannan hududullah, su ne iyakokin Allah. Fala ta'taduha, kar ku ƙetare. Duk inda muka ga an ce iyakokin Allah kuma aka ce fala ta'tadu, kar a ƙetare, shine shari'o'insa da ya zayyana mana ya ce mu aikata. In kuma ga an ce wa tilka hududullah fala taqrabuha, ai akwai a Qur'ani, kada ku kusance su. To a nan kuma shine ana bayanin kar ku kusanci haramun, kamar yadda ya zo fala taqrabuha. Ko da a cikin Bakara aya ta 187 akwai fala taqrabuha, shine cikin ayar uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. So kaga a nan sai aka ce fala taqrabuha, fala taqrabuha, to haramun ne, kar ka je kusa da shi. In an ce fala ta'taduha kuma shine halal da wajibi da mustahabi, kar ka fita a cikin su, ka haƙura da rayuwarka cikin abin da Allah ya wajabta ko ya halattar maka. So da haka a nan tilka, waɗannan hukunce hukuncen auren da muke ta bayani, hududullah, shari'o'i ne na Allah, hukunce hukuncensa ne. Fala ta'taduha, da Allah kar ku ƙetare su ku fita wata duniya ta daban. Kar ku ƙetare duk dokar da Allah ya sa ku bi ta. Wa man yata'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, ya gagara haƙuri cikin abin da Allah ya halattar, fa'ula'ika, masu wannan siffa, humuz zalimuna, su ne azzalumai. Don ma'anan zalunci shine wadu'u shay fi ghairi muhallihi. In aka sanya abu a gurbin da ba nasa ba, to an yi zalunci. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Na'am.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Fa in tallaqaha, idan ya sake ta shika na uku, fala tahillu lahu, ba ta halatta gare shi, hatta tankiha zaujan ghaira, har sai ta auri wani miji wanda yake ba shi ba. Fa in tallaqaha, in ya sake ta, fala junaha alaihima, babu laifi akan su ayyata raja'a, su yi muraja'a, su dawo kenan, in zanna, in suna kyautata zaton ayyuki ma hududallah, na cewa za su kiyaye ka'idodin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tilka hududullahi, waɗannan su ne iyakokin Allah, yubayyinu ha, yana bayyana su li qaumin, ga mutane, ya alamuna, da suke da ilimi. Fa in tsallaqaha, wannan shine shika na uku. Kaga shika na farko at-talaqu marratani, shika ɗaya, biyu, sai kuma wannan shika na uku. Wannan ke bayyana cewa shi al-khul'i ba shika ba ne, don at-talaqu marratani a aya ta 229, sai kuma aka kira maganan khul'i tukuna, sai aka zo kuma maganan shika na uku. Malamai suka ce idan aka yi khul'i ba a saka cikin kirgin shikan auren, ana irga guda uku. Shi yasa a nan Allah ya ce fa in tsallaka. Kaga inda khul'i shika ne, da wannan ya zama na huɗu, saboda bayan shika biyu an samu khul'i. Shi yasa kuma da aka zo khul'in sai Allah ya ce fala junaha alaihi ma fi maftadat bihi, babu laifi gare ta cikin abin da ta yi me ta fanshi kanta. Me yasa aka ce ta fanshi kanta, aka ce babu laifi gare ta? Me yasa aka kora laifi? In na ce kula a wurin babu rami, to me ka magana rami inda mun babu rami? Malamai suka ce dalilin ɗaya ne, saboda haramun ne mace ta nemi shika ta ce mijinta sake ni.
To tun da haramun ne, to ta nemi shika, amma hul'i kuma ba haramun ba ne. To shi yasa saboda mun san haramcin neman shika gare ta haramun ne, to sai aka kora laifin a hul'i. Saboda me? Saboda hul'in ba shika ba ne. Kar mu manta hadithin ce ayyuma imra'a sa'alat zawjaha talaqan fi ma la ma bihi ba'as fa haramun alaiha ra'ihatul janna. Wannan hadisi a cikin Sahihu Abi Dawud, a cikin mujalladi na 2, hadisi na 17, cewa a koda yaushe mace ta ce wa mijinta sake ni, babu wani dalili na shari'a, kawai sake ni saboda kai talaka ne, ko sake ni saboda kaza, ba dalili na shari'a. Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce haramun ne ta sheki kanshin aljanna gobe kiyama. Ba ma ba za ta shiga ba, kanshin ma ba za ta sheka ba. So kaga tun da an haramtar da shika, to a nan ita ta nema, to sai aka halattar mata da hul'i. Shi sa aka ce fala junaha alaihi ma fi maftadat bihi. To kaga kenan shi hul'i ya fita a cikin shika, dan dama neman shika haramun ne gare ta in babu dalili na shari'a. Amma in akwai dalili, ko baya sallah, ko baya azumi, ko yana shan giya, wannan ya halatta ta nema. To amma in babu dalili, kawai dan talaka ne, to a nan bai halatta ba. Amma a nan kuma halal ne ta yi hul'i, ta ce zan biya ka abubuwan ka, mu haƙura haka, to a nan halal ne. So fa in tallaka, idan ya sake ta shika na nawa? Shika na uku. Jiya mun yi bayanin yadda ake shika a shari'a, shine cewa ana sake mace ne li'iddatihinna. Ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Za a sake su zuwa ga iddan su. Sake su ga idda shine bayan sun yi tsarki ba a kusance su ba. Amma sake mace a jini bid'a ne kuma haramun ne. Sake ta bayan an kusance ta ba ta yi jini ba kuma nan ma haramun ne. Mafhum? Tayyib. Don haka fa in tsallaqaha, idan ya sake ta shika na uku, an yi ɗaya, an yi na biyu, yanzu an yi na uku. Gabanin mu ci gaba, menene matsayin shika uku a kalma ɗaya? Kawai mutum ya ce wa matarsa ya sake ta sau uku, wannan shika uku ne a kalma ɗaya? Ko kuma ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, ya maimaita sau uku, ya ce anti talika, anti talik, anti talik, anti talik, anti talik, ya faɗa sau uku. Shin shika uku ne yake aukuwa ko ɗaya ne yake aukuwa? A magana mafi inganci na malamai, in aka yi haka shika ɗaya ne ya auku, ba uku ba. Amma akwai malamai da yawa da sun tafi akan cewa shika ukun ya auku. Amma ka ɗauke shi a dalili, babu hujja da za ta goyi bayan cewa shika uku sun auku. Ba akan wannan muke magana, amma barin takaita magana. Na farko akwai hadisi riwaya na Muslim rahmatullahi alaihi, wanda hadisi na 1472 da ke cewa kana fi ahadi rasulillah wa Abi Bakarin wa sanatayn min khilafati Umar at-talaq thalath wahid. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya, in mutum ya shika uku a kalma ɗaya, a matsayin ɗaya ake ɗaukansa. Haka zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu har ya gama shugabancin musulmai, shika uku in mutum ya a kuskure za a ce ɗaya ne. Haka shekaru 2 na farkon zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, in kai shika uku ya ce ya sake sa uku, sai a ce ɗaya ne. Amma ka yi wasa da shari'a, sai a maka ta'aziri ko a maka last warning, kar ka kuskura ka kara. Haka a 2 years na farkon Umar, at the end Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, sai ya ce fa innan nasa, ya ce innan nasa qad ista'jalu fi amrin lahum fihi ana, sai ya ce law amdainahu thalathan lahum fa amdahu alaihim. Umar ya ce mutane suna gaggawan shika uku, cewa ya sake ta uku, ya saka uku, cikin al'amarin da ba a gaggawa, ana buƙatar endurance, juriya. Wani lokaci ba ka yi istikhara, amma kawai mutum sai ce ya yi sau uku. Sayyidina Umar ran sai ɓaci, sai ya ce to yanzu ina ma da za mu yi enforcing wannan, mu ce in kai ukun dole uku ne. Sayyidina Umar sai ya ce to yanzu duk wanda ya uku mai da shi uku. Sayyidina Umar dan aljanna ne, mai daraja ne, mutum ne da in ya bi hanya shaidan ma baya bin wannan hanya. Su ne jaruman musulunci. Su da shi ne idza salaka shay Umaru fajjan salaka shaytanu fajjan akhar. Tun a duniya dan aljanna ne, kuma mutum ne mai nagarta da fiyayyen halitta. Ya auri yarsa ma Hafsa radiyallahu anha, sirkin fiyayyen halitta ne. Wa ma'a zalika sahabi na iya tuntube.
Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, musamman idan sahabi hukunci da ya ci karo da hadisi. Duk yadda muke ga matsayin sahabi, ai matsayinsa bai kai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Saboda me? Saboda muna girmama sahabbai don me? Don imani da suka yi da musulunci da biyayya da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka matsayinsu bai kai nasa ba. Amma matsayinsu ya fi namu a yanzu fintinkau, amma bai kai nasa ba. Da wannan ko a fatawa ne, idan na sahabi ya ci karo da na Annabi sallallahu alaihi wasallam, na Annabi ake ɗauka, don Annabi shine ma'asumi. A wannan zamani a wasu riwayoyi kaman Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu, yana gwamnan Sayyidina Umar, aka ce ya taso ya zo ya samu Sayyidina Umar cewa wannan doka da aka yi a mai da shi shika uku a kalma ɗaya ɗaya ne, tunda akan haka Annabi ya rasu bai canja ba, akan haka Sayyidina Abubakar ya bar duniya ba su canja ba, kuma kai ma akan haka ka fara tafiya. Wasu malamai suka ruwaito daga baya Sayyidina Umar da kansa ya yi taraju'i, ya bar wannan fatawa din, ya sake dawowa cewa shika uku a kalma ɗaya ɗaya ne. Amma ita hatsarin fatawa, yau in zan yi fatawa na kuskure, idan na gyara gobe wani ba zai ji mai na faɗa gobe ba, kawai na yau ɗin ya ji. Ko da wani ya ji wata magana ba zai ji wata ba. To malamai suka ce wannan shine abin da ya faru. In ba haka ba, ko da Sayyidina Umar radiyallahu anhu bai yi taraju'i ba, babu kokonto abin da manzon Allah ya rayu a kansa ya fatawa shine mafi ƙarfi. Kuma haka Sayyidina Abubakar ya rayu a kai. Kuma akwai kisar Abu Rukana da ya sake matarsa shiga uku a kalma ɗaya, manzon Allah ya yi fushi ya ce je ka ɗauki iyalinka. Sai mai da shikan ya ce guda ɗaya ne ba uku ba, wanda Imamu Ahmad rahimahullah ya kawo shi. Kuma Annabi ya sa shi ya je mai da kuma yana masa bacin ransa akan waye ce kai haka. Shi shika uku a kalma ɗaya jahilci ne, son rai ne, kuma rena dokar Allah ne, yi wa shari'a hawan ƙawara ne, amma ba inda shari'a ta ce a yi. Don haka fatawa shika uku a kalma ɗaya cewa ɗaya ne, in ka duba malamai da suka yi bahasi sosai irin Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi, irin Sheikhul Islam, irin Sheikh bin Baz, irin Ibn Usaymin, irin Lajnatud Da'ima lil Buhuth Ilmiya, duka sun tafi akan uku a kalma ɗaya ɗaya ne. Amma wanda ya yi jahilci kuma bai yi wa addinin Allah kara ba, saboda ya yi abin da babu laifin da ya mutum ne kawai ka zo ka misali ko ibada da aka sa ka yi da aka ce ga yadda za a yi, sai ka canja yadda ake yin ta. In ka duba magana gamsasshiya, ka duba littafin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, juz'i na 13 daga shafi na 93 da 4 zuwa da 5, Ibn Uthaymin rahimahullah ya magana mai tsawo akan wannan matsala cewa uku a kalma ɗaya a magana mafi inganci shika ɗaya ne a uku, ba duka uku ne suka faru ba, magana mafi inganci na malamai. In mutum kuma ana shari'ar musulunci, in yi uku a kalma ɗaya sai a masa punishment, sai a masa ɗan ta'aziri, sai alkali ya ce za mu mayar maka da ita a matsayin ɗaya za mu ɗauka. Bayan nan kuma za a maka ta'aziri, sai a samu mutum mai alamar ƙarfi iri na ko irin alamu, sai a ce to ya ɗan masa ɗan bulala in akwai shari'a, sai a idan mai dan ya yi wasa da shari'a. Kuma ga ma tambaya mai sauƙi da Uthaymin rahimahullah ya yi, shi shika in an ce guda uku ake, ɗaya, biyu, uku, zai iya yiwa mutum ya sake abu, abun da ya sake bai dawo da shi ba kuma ya ƙara sake shi? Kai kake da mota misali ne, ka sai da mota, baka sake sayanta ba, baka dawo da ita ba, kuma ka ƙara sayarwa wani, za a zauna lafiya? Kuma ka ƙara sayarwa? Ni ko bari ƙara maka wani misali mai sauƙi da za ka gane bayan nasa, shine idan aka yi alwala hutu na karya ta, sai mutum ya yi alwala da ya yi sai ya hutu. Idan ya sake yin alwala bayan minti 5 sai ya hutu, ta biyun ta karye kuma da karye ba? Ta karye. To da ya alwala ta farko sai ya hutu ɗaya, bai ƙara yin alwala ba sai ya ƙara hutu na biyu, ya ɓata wutar alwala? Bai ɓata ba, don daman me? Don daman da ta farko ta warware ya bata dawo ba, ba a sake yin ta ba. To me yasa kuma na biyu zai ɓata na farko? Ai tambaya ce mai sauƙi. Yayi na farko, to sai ya sake alwala ta biyu, in ya ƙara hutu sai da karye, in ya ƙara da uku ya ƙara hutu sai ta karye. Amma matuƙar bai ƙara ba, to babu dalilin kuma hutu na biyu ya ɓata alwalan farko, hutun farko ke ɓata ta. Ala ayi halin, kowane ɓacin rai ya kama ka, kar ma ka kuskura bakinka ya furta ka ce kayo mace shika biyu ko shika uku, guda ɗaya ake yi. Ko kai kana ga har abada baka bukatan ta, ka tsaya akan guda ɗaya. In kai guda uku ka nuna jahilci, don kayi abin da addini bai ce a yi ba kuma bai san da shi ba. Na biyu, kayi wa shari'ar Allah hawan ƙawara. Hawan ƙawara ne, saboda me? Saboda ba inda nasi ya ce kai guda uku. Mafhum? Tayyib. Don haka fa in tallaqaha, in ya sake ta na uku, fala tahillu lahu, ba ta halatta gare shi min ba'du bayan nan, hatta tankiha zaujan gaira, har sai ta auri wani. Duk inda aka yi shika ɗaya, aka yi shika biyu, aka yi shika uku, to.
A nan matar ba ta halatta ga miji, na'am, sai ta yi me? Sai kuma ta je ta yi wani aure. Idan ta yi auren ma fa, in ta kulla auren misali, sai ta yi wata guda, sai ta kashe auren, sai ta fito, zai iya aurenta? Bayan ta yi aure zai iya? Sai an tambaya, shin mijin da ya aure ta bayan shika uku nan ya taba mu'amalan aure da ita? Eh, ya taba. Tukunna na biyu ya aura. In kwa ta yi aure bayan shika uku, ɗaya, biyu, uku a wani gida, sai ta auri wani amma mu'amalan aure bai shiga tsakani ba, to ba ta halatta da koma gidan mijin farko. Saboda me? Saboda hadisi yana fassara wannan aya. Akwai hadisi riwaya na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 1473 da ya magana mai tsawo a kai, cewa ba zai yi ta koma gidansa a haka ba. A cikin hadisin Rufa'a radiyallahu anhu da ya sake matarsa, shi kuma dan baffanta ne ya sake ta, shika ɗaya, biyu, uku daban-daban. Sai ta koma ta auri wani mai suna Abdurrahman bunu Zabir, ba bunu Zubair ba, bunu Zabir. Da ta aure shi ba su yi mu'amalar aure ba, sai ta fito, sai ta samu fiyayyen halitta, sai ta ce ina so na koma gidan Rifa'a. Sai annabi ya ce mata, wanda kika auren kun yi mu'amalar aure? Sai ta ce a'a. Sai ya ce hatta ya zuƙa usaila take wata zuƙi usailatahu. Annabi sai ya ce a'a, sai ke kin je kin san shi, shi ma ya san ki, ko da sau ɗaya ne tukunna, sai ya zama ya halatta ki dawo gidan na farko. Amma matuƙar ba mu'amalan aure to bai halatta ba. To kaga ke dan wannan hadisi iya taimaka wajen ƙara fassara wannan aya, hatta tankiha zaujan gaira, kuma ya zama akwai mu'amala ta aure da ya shiga tsakani. Fa in tallaqaha, idan ya sake ta, shi wa kenan? Shi wanda ta aure shi bayan misali Malam Alifun ya sake mata shika ɗaya, aka sake na biyu, aka yi na uku, sai ta fita sai ta auri Malam Ba'un. To shi Malam Ba'un idan ya sake ta, shine fa in tallaqaha az-zawj Thani. Idan miji na biyun ya sake ta yanzu bayan mu'amalan aure ta shiga tsakani akalla sau ɗaya, fala junaha alaihima, babu laifi a kansu, shine ita matar da kuma mijin farkon. Yanzu an daina magana akan miji na biyu, shi na biyun yayi shika ɗaya kuma ya mu'amalance ta na aure. To fala junaha alaihima, babu laifi a kanta da mijin farko, ay ya taraja'a, yanzu su dawo su yi zuwa ga auren su, shine ay yarji'a ila nikahihima, babu laifi su dawo zuwa ga kan kadiyar sake aure. Saboda me? Saboda wani ya aure ta. In zanna, in sun yi zaton a yanzu ayyuki ma hududan lafiya, yanzu kowa gane kuskurensa, suna zaton za su yi me? Za su kiyaye dokokin Allah. Ai kaga a can baya an ce ba za su yi ba illa ayyuki ma hududallah, amma a yanzu kuma sai ya zama sun yi zaton za su gyara. Sai aka ce me? Sai aka ce zato. Wannan ke bayyana duk abin da ya shafi mustaqbal, wato gaba, future time, babu wanda ke da yaƙininsa sai Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa aka ce in zanna, saboda Allah ne kadai yake da ilimin gaba na yaƙini, amma mu akan zato ne. Ina zaton za a yi ruwa, me yasa na ga hadiri? Ina zaton wane da wancan za su dace, zai yi auren in an yi sa a dace, in ba a yi sa ba kuma ba a dacen ba. Duk wani yana iya faruwa. Har ma ka ga mutane sun dace da juna kuma an gagar zaman lafiya, ka rasa mai dalili. Saboda mu muna ginawa ne akan me? Akan zato. Kullum hukuncinmu akan zato muke, Allah ta'ala shi yake da yaƙini na al'amura. So da haka in zanna ayyuki ma hududallah. Ko a nan mutum ya ce, ya ba da shawar, ya ce ni dai ina ga tabbas kai da wancan za ku dace. Me dalili? Sai ba da dalili da shari'a ta dace da shi. Kai da ita masu addini ne, kai da ita kuna da haƙuri, kai da ita kuna da ladabi, kuma kai da ita ba ku da burin rayuwa, tabbas za ku dace. Sai mutum ya faɗa haka, da aka yi auren ba a dace, malamai suka ce a nan ba sai ya yi kafara ba. Saboda me? Saboda ya magana akan mustaqbali ne bisa ga abin da ya bayyana gare shi. Shi sa Qur'ani ya ce in zanna ayyuqima hududallah, in sun yi zaton za su iya kiyaye dokokin Allah. Me dalili? Saboda mutuwar aure yana sa kowa ya je ya tunani ya gane kuskuren da yake wa dan uwansa. Sau da dama akwai da ba su lalin darasi a auren su sai bayan an samu jarrabawa. Sai ta fita sai ya gane ashe ta toshe min kaza da kaza da kaza da kaza. Ita sai ta gane ashe fa mijin nan ya mun kaza da kaza da kaza da kaza. Saboda me? Saboda yawanci dan adam yana walakantar da abin da ya mallaka. Ita ta gaishe ba irin mazan yanzu menene, Irin mazan yanzu kan menene mazan yanzu? Ta manta muhalli shine, tufatarwa shine, abinci shine, magani shine. Sannan shi ma kan irin matan yanzu, irin matan Hausa yanzu kan wa yake irin nasu ne yanzu? Matan mu ai ba su da ladabi. Kowa a cikin mu bai cika tuna alherin dan uwansa ba a lokacin da dan uwan yake nan. Masu suna yin sai kaɗan ne. To shi sa lokaci in aka samu jarrabawan ta ɗan ɓari, to in aka fashe za ka ga kowa ya riƙe abin a hankali. Saboda me? Saboda kowa ya fahimci amfanin dan uwansa. In zanna ayyuki ma hududallah wa tilka hududullah, waɗannan su ne iyakoki na Allah subhanahu wa ta'ala, yubayyinuha, da yake bayyana su, liqaumin, ga mutane, ya alamuna, waɗanda suke masu ilimi. Ni da ku Allah ta'ala ya samu a cikin masu ilimi. Ƙarin tambaya na gaba kuma da zan iya ƙara muku akan nan shine cewa misali ga masu sauraro na ko da ta kafin watsa labarai, mutum ne sai ya ce wa matarsa, budurwar da yake nema, sai ce idan ya aure ta bayan sun yi wata 3 da aure, auren ya rabu. Matsala ce ijtihadiyya. Idan ya aure ta auren ya rabu? Malamai suka ce auren a nan bai rabu ba. Me dalili? Saboda sharaɗin a musulunci ba a shika sai an aura. Ba za a taɓa yin shika ba sai an yi aure. Duk shikan da aka yi ba a yi aure ba, shikan bai auku ba. So da haka condition na shika shine aure ya kullu. Sannan na biyu, ana iya yin shika da sharaɗi, ko da sharaɗin mai muni ne. Misali, mutum ya ce gobe idan za a yi tafsiri, idan aran ma bai zo da fararen kaya ba, shi mutumin sai ya ce matarsa ta saku, kuma shi aran ma bai sani ba. Sai a jira gobe, idan aka fito katu aran ma ya zo da fararen kaya, auren yana nan ko bai nan? Eh, a nan aure yana nan ya sa farare. In aran ma bai saka farare ba kuma aure ya yi me? Aure ya saka. Akwai ɗalibin Imamu Malik rahimahullah da ya wannan.
Na'am.
Ya kalli matarsa kawai aure ya yi daɗi a dare, suna taɗi a tsakar gida, sai ya ce mata an ta tsalikin lam takuni ahla min alqamar.
Na'am.
Sai ya ce ya sake ta in dai bata fi wata kyau ba. In dai bata fi wata da ke sama mun kyau ba, ya sake ta. Shi ya rikito ta amma ya gagara hukunci da matarsa da wata wa ya fi kyau. In matarsa ta fi wata, auren nana. In wata ta fi matarsa kyau, aure ya yi me? Ya tashi a aiki. Ya rasa yadda zai yi. Matar ta ce to dole kuma sai ka je ka nemi fatawa don ga yadda ka sa auren mu a rikici.
Na'am.
Ya je ya samu Imamu Malik rahimahullah, yana zuwa ya samu Imamu Malik ya ce ga abin da na gaya matata. Imamu Malik ya daga kai rahimahullah, ya tunani ya tunani, ya ce alkamar ahla min zawjatika fa zawjatuka talik. Ya ce wata ta fi matarka kyau, ni aure na aure ya riga mutu, sai dai kuma a ga me za a yi gaba, ma aure ya lalace. Shine aure akan sharadi. Mafhum? Tayyib. Ya fito gidan Imamu Malik rahimahullah, sai gamu da Imamu Shafi'i rahimahullah, ɗalibin Imamu Malik.
Na'am.
Sai tambaye shi masu wa mal ijaba. Da ya ji ya zo wajen malam tambaya ne, ya ce me ka tambayi malam, wace amsa ya baka? Ya ce ga abin da ya faru da iyali na, ga abin da na gaya wa malami na. Ya yi shiru, ya shiru, sai ya ce me malam ya ce? Ya ce malam ya ce ta saku, ta saku. Ya ce eh. Saboda ladabin ilimi sai ya ce kai, mu koma wajen malam. Sai suka koma, sai tambayi malaminsa, shi Shafi rahimahullah ɗalibin Imamu Malik ne. Sai ce Imam Malik, Allah malam me ka gaya masa? Ya ce ga amsar. Sai ya ce malam, za a iya ba mu istishhadi daga Qur'ani ko sunna akai? Imam Malik ya shiru, ya ce duk wanda ya ga wata ya san ai tafi mutum kyau, ai ba musu akai.
Na'am.
Imam Shafi ya ce to in an ban dama ni ina da magana da zan iya yi. Ya ce me? Ya ce ni ina tunanin malam kaman fa mutum ya fi wata kyau. Me dalili? Ya ce ai halittan da Allah ya yi wa mutum ya bayyana a cikin suratul Tin aya ta 4.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, mun halicci mutum a mafi kyan daidaituwa. Sai Imamu Shafi'i ya ce a duk Qur'ani akwai inda Allah ya ce ya halicci wata akan mafi kyan halitta daidaituwa? Imamu Malik ya tunani sai ya ce ya canja fatawa. Sai ya ce alhaqqu ahaqqu ayyuttaba, akhta'a Malikun wa asaba Shafi'i. Sai ya ce a ko ina ake gaskiya ya dace a bi, ni Malam Malik na yi kuskure, ɗalibi na Shafi'i ya dace, ka je matarka ba ta saku ba.
Allahu akbar.
Abu Zur'a ɗalibinsa ya taɓa cewa matarsa in malam bai haddace hadisi guda 300,000 ba ya sake ta. Kuma shi malam Abu Zur'a baya yadda a san me ya haddace, ko me aka zai ce ba zai faɗa ba. Ɗalibin kuma ya ce wallahi in malam bai da tilawan hadisi 300,000 auren ki ya mutu. Yanzu wa zai amsa fatawar? Sai shi iya malam ɗin. Ya zo ya samu malam ya ce ga abin da ya gaya matarsa, shi kuma sun yi sun yi malam ya faɗi hadisin da ya haddace ya ƙi faɗa saboda tawali'u.
Malam ya kusa ta yi marfaɗa, ya ja kunna, sai ce kar ka ƙara, kar ka ƙara wanda rashin hankalin. Ya gama ya ce je ka, ya ce to malam bakan faɗa ya ce je ka, auren ka na nan ba damuwa.
Allahu akbar.
So in ka je kai malamin ka da arba'una hadis kuma ba ruwana da auren kan ka je ka sa ni a ciki ba ruwanka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu ta'ala a'lam.